Labarin wani daji mai suna ƙauyen Kuka. Mutanen garin sun san da akwai wani daji mai duhu a gefen ƙauyensu. An ce kowane dare idan iska ta fara kaɗawa, za ka ji sautin kuka yana fitowa daga cikin wannan dajin. Babu wanda ya taɓa jin daɗin shiga cikin wannan daji. Ana cewa duk wanda ya shiga ba zai dawo ba. Wata rana wani matashi mai suna Umar ya yanke shawarar shiga cikin wannan daji domin ganin me yake faruwa. Kafin ya shiga, kakarsa ta yi ƙoƙarin hana shi, ta ce, "Kar ka kuskura ka shiga dajin nan, don da akwai wani aljani wanda yake jiran wanda zai shige cikin dajin nan." Amma Umar ya yi kunnen uwar shegu, ya ɗauki fitila sannan kuma ya ɗauki wata ƙaramar wuƙa ya shiga cikin dajin nan. Yana shiga cikin dajin sai iska ta fara kaɗawa, ganyayyaki suka fara faɗowa kamar ana magana da juna. Can sai ya fara jiyo kuka mai ƙarfi mai cike da baƙin ciki. Umar sai ya tsaya cak, sannan kuma ya hango wata tsohuwa tana tsaye a cikin duhun bishiyoyi. Ya gano ta tana kuka tana ɗaga hannunta zuwa sama tana neman taimako. Umar bai san lokacin da ya ƙarasa kusa da ita ba. Umar yana ƙoƙarin ya mata magana sai ta ɗago fuskarta, ba fuska ba ce, idanuwan baƙaƙe wuluk, kuma bakinta yana cike da haƙora kamar na damisa. Kafin Umar ya yi wani yunƙuri sai ta danne jikinsa. Ya fara ihu yana yunƙurin tserewa, amma jikinsa ya rikice. Umar kafin ya ankara ya ɓace a cikin duhun daji. Tun daga wannan rana babu wanda ya kuma jin ɗuriyar Umar. Amma idan dare ya yi a dajin Kuka, sai a ji nau'in wani sabon kukan mai kama da muryarsa. Kar ka kuskura ka shiga dajin Kuka. To mai sauraro, me kake gani dangane da wannan labarin da muka kawo muku? Ku yi mana sharhi akan wannan labarin da muka kawo muku. Sannan ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku kuma danna mana like, sannan ku yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo muku. Mun gode.